Saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Juma'a 29 ga watan Agusta na shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa muƙaddashin Prime Minister, wato ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, Général d'Armée Salifou Mody, a ranar yau ɗin nan da safe ya gana da ministan kare muhalli na ƙasar Burkina Faso, Roger Baro, wanda ya zo nan Nijar dangane da wata ziyarar aiki. Ya je ne ya gabatar ma Prime Minister da sabon shugaban ƙungiyar cin albarkatun ruwan kogin Nijar ABN, wanda ya kama aiki a baya-bayan nan ba da daɗewa ba. Dalili kenan aka ga ya dace ya je ya gana da hukumomin ƙasar ta Nijar, ya saurare su, ya ji ire-iren shawarwarin da za su bashi ta yadda aikin shi zai yi kyau yadda ya kamata. Daga bisani Minista Salifou Mody ya gana da jakadan ƙasar Masar mai barin gado, wanda ya je domin yi masa bankwana ganin cewa ya zo ƙarshen wa'adin aikinsa a matsayinsa na jakadan ƙasar Masar a nan Jamhuriyar Nijar. Daga nasa ɓangare, ministan da ke kula da harkokin sufuri, Colonel Major Abdurrahman Ahmadu, ya ba wasu ma'aikatan ofishin ministan da ke kula da harkokin matasa, wasannin motsa jiki da kuma raya al'adu lambobin yabo. Minista Abdurrahman Ahmadu ya karrama su ne ganin cewa sun kwashe tsawon shekaru da dama suna gudanar da aikinsu a cikin ladabi da biyayya, aiki nagari wanda ya kayatar da su kansu magabata. Kada manta dai, Minista Abdurrahman Ahmadu ya taɓa riƙe mukamin ministan matasa, wasannin motsa jiki da kuma raya al'adu, kafin daga bisani shugaban ƙasa ya damƙa masa jagorancin ofishin ministan da ke kula da harkokin sufuri. Fati Bubakar Ada ta haɗa mana rahoto akai.
Su da dama ne dai wanda suka samu lambobin yabo, duka manyan ma'aikata ne na ofishin minista mai kulawa da harkokin matasa da ma wasannin motsa jiki a ƙarƙashin jagorancin dai ministan sufuri Abdurrahman Amadu. Ya zama aiki a ofishin na minista mai kulawa da harkokin matasa da wasannin motsa jiki na tsawon shekaru guda 2. A dalilin haka ya gane wa'annan ma'aikatan da kuma cancantar su da kuzari da kuma ayyukan da suke gudanar da shi. Minista mai kulawa da harkokin matasa da wasannin motsa jiki Sidi Mohammed a halin yanzu, da kuma minista mai kulawa da farfado da sabuwar Niger da kuma raya al'adu Ali Ben Salah, da kuma mai ba da lambobin girma shine kwamandan Isaka Labu. Waɗanda suka samu dai lambobin girma dai sun nuna murnar su.
Yau a yau ranar yau ban san ba irin daɗin rai na yadda nake jin daɗi da ƙasanmu gaba ɗaya ta mu godiya, ta san lalle mun yi aiki a ƙasar nan. Ba kai ba za ka tashi ka ce kayi aiki, wani zai ce kayi aiki. To yau dai gashi Allah ya sa hukuminmu da mutanenmu na Nijar gaba ɗaya sun tuna da mu. Wannan abu ya tahi mu ƙwarai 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 cikin zuciya, kuma muna fatan yadda muka tsaya muka yi aikin, mu tahi tare da matasa namu, mu kama musu, mu sa su hanya, don duk burinmu babu kaman ƙasanmu. Muna godiya ga ma'aikatanmu, musamman ma mai girma mai daraja Général d'Armée Tchiani Abdurrahman da gwamnatin shi da duka kuma talaka na ƙasa, tunda duk abin da muka yi an babu goyon ƙasa da sarakanmu na gargajiya da uwayenmu na gargajiya da 'yan kokowar surtu wajena da 'yan kokowakin da 'yan cale da 'yan makaɗa da 'yan fédération da 'yan ligue da 'yan district na ƙasa da kuma ministarkin tamu. Alhamdulillahi, da fédération ta ƙasa, alhamdulillahi. Sai dai ni ban san ba ma irin daɗin ran da nake ji a yau. Duk abin da na yi na baya, yau dai gashi Allah ya nuna mu shi kuma gaba ɗaya cikin farin rai, cikin daɗin.
Yau babban farin ciki ne gare mu, da ni da wanda dangina da suka samu wannan abin ga aka ce mun yi ƙoƙari cikin wurin aikinmu da muke ba da. Sai dai mu ce han sauran wanda muke aiki tare su ma su bi su koyi mu, tunda sai ka yi wahala kake samun komi. Kenan ni sai na yanzu kamar in samu wannan na fara wanga mai da'in, sai ne shekara 15 ina aiki. Wannan kuma shine biyo kuma na biyu Ordre du Mérite da national in. Kenan sai an ta aiki ana wahala, ba zama kake ka ce kana samu ba.
Lalle rana ce wadda ta wurin ciki, paske in mutum yana aiki don kurar da aka ce an yaba shi, gaskiya yana jin daɗi abin da ya yi duka baya kuma da abin da zai kara gaba. Lalle wannan abu ne wanda ba mu kaɗai da muka samu ba yaban wannan, ko wanda suke tare da mu sun ji daɗi. Kenan yana ba su kuzari Saboda aiki zuwa gaba kowa ya kama don dai a aiki wanda zai gyara ƙasa.
Kowane aiki ne kuka ma ƙasar ta Nijar a dalilin da ya sa kuka samu waɗannan lambobin girmar?
Shi wannan lamba yabo kama karatu ne ga wanda yake baya, tunda wanda ya ga wani ya samu, shi ma yana so a ce wataran a mishi haka. Kenan kamar darasi ne, kamar karatu ne. Lalle matasa suna iya koyi da duk abubuwan da muka yi kamun mu kai wannan wurin matsayin da ya kamata a bamu wannan matsayi. Kenan kamar karatu ne ni a wurina.
Ni da na ida karatu na yi waje da yawa. Na yi zama commune, daga commune na zama wata agence da ake ta ministère APEC, daga APEC na zama divisionnaire da ake ta a wurin marché public, daga can na koma na yi zama kuma statistique, daga statistique kuma na komo wurin DEP, daga wurin DEP kuma na komo informatique et numérisation. Duk yanzu wajen shekara 18 dai.
Ka san na yi koyarwa ta mushe a makaranta, kuma har na zo na shiga harkar kokowa yanzu zuwa shekara 30 da wani abu ina ciki. Kuma a gani na mun tarda yayunmu da uwaye da suka yi harkar kokowa, suka huddo kokowa ta ƙasar nan tun zamanin Kunce, kuma mu muka kama ba mu bari ba, kuma har muka zo muka yi forman yara, muka horar da yara, muka horar da samari. Yanzu a ce mu mun bari kuma waɗansu ne suke yi, babu dan duk abin da ya huddo Niger wajen dai wasanni babu kaman kokowa. Duk duniyan nan continent cikin biyar, huɗu ne kawai, ɗaya ne kawai ba mu ta yi ba, Uswani, muka gwada kokowar mu ta Niger.
Wannan kuma yana cikin tsarin bayar da kuzari da sauran ma'aikata gwamnati na su ɗar ɗamara, musamman ma a halin yanzu wadda ƙasar Nijar take ƙoƙarin tsayawa da ƙahunta.
Shugabar asusun nan na ceton ƙasa, Madam Buraraki Jarmakwai, tare da mukarabanta ta kasance a ofishin haɗin gwiwar ƙungiyoyin manoman Nijar, RECA. Ganawar na daga cikin tattaunawa da take yi lokaci zuwa lokaci da ma'aikatu daban-daban domin musu bayani akan dalilan kafa asusun, yadda yake gudanar da ayyukansa da kuma abin da ake yi da kuɗaɗen da yake tattarawa. Mu sake tuntuɓar Fati Bubakar Ada a cikin wannan rahoto.
Wannan taron da ya haɗa shugabannin asusun nan na ceton ƙasa da manyan mambobin ƙungiyar manoman ƙasar Nijar da ake kira da Shirika yana daidai lokacin da manoman ƙasar Nijar suke fuskantar ƙalubale. Shugaban asusu, Madam Bara Raki Jarmakwai, ta tattauna da wannan manya-manyan mambobin ƙungiyoyin manoman ƙasar ta Nijar game da ayyukan da wannan asusu na ceton ƙasa yake gudanar da shi da ma tattara kuɗaɗe da kuma hanyoyin da ake saka wa'annan kuɗaɗen. Shugaban dai asusun na gidauniyar ceton ƙasa ta ƙara da cewa wannan asusun za a iya taimaka ma ƙungiyoyin nan na manoma akan ci gaba da ƙasar Nijar take buƙata lokacin girkuwa da kanta. Madan Nana tana ɗaya da cikin mambobin ƙungiyar manoman ƙasar ta Nijar ta ƙara da cewa.
Lalle kan mu da ba mu san ba menene suke, don mu muna gani muna ba da 'yan kuɗin mu, ba mu san inda kuɗin mu suka shiga ba. Daɗa hajiya ta zo ta yi zama ta kwatanta mana, ashe duk kuɗin ga da muke nan muna zuba ba wani wuri yake zowa ba, wurin tare da ɗiyan mu sojawa da ke bisa cikin daji, suna nan suna kokowa tare da 'yan ta'adda. Don na cecen mu ne, don su cece mu, don saboda shi suke nan suna sa duk kuɗin nan da muke nan muna zuba. Kenan ita waga hajiya ƙoƙarin da suke nan ga mu ba don wani abu ne ba, don saboda su taimaka muna ne cikin taimakon security kinmu yanda ake faɗi, ana kokowa da 'yan ta'adda. Bayan haka kuma wanda ya saura kuma ɗan kaɗan inda ya saura, ta ce kuma suna nan suna taimaka ma makiyaya da kuma masu aikin gona. Don suna nan wasu mutane suka ce kuma suna taimaka masu aikin gona. Suka ce kuma kuɗin da suke samu, lalle wasu suna ba da kuɗi, wasu ba su ba da kuɗi, wasu aiki suke ba da, wasu kuma kaya suke kawowa. Lalle kam in wanda ya kawo maka kaya ya ce na kawo maka kayan miliyan 10, kai sai ka rubuta ka ce wancan ya bani miliyan 10, amma shi kaya ya kawo maka koko aiki ya kawo maka. Bayan haka an ai sun samu taimakon kuɗin da suka samu, shi kuma suka shiga suna sayan wasu mota, wani pneu saboda su taimaka. Dan kuna suna ne inda duk aka ce ga terrorist, soja mu ba su da motocin da za su iskiya, wani bi wahala suke sha. To yanzu sun gyara musu yau, wallahi alhamdulillah. Dai ina jin ca ina da producteur kin masu aikin kaji da a can wajen Makalondi.
Shekaran jiya na yi magana da su, suka ce mini wallahi alhamdulillah, da ko noma ba su zuwa, yau ga su suna noma, yau ga su suna biɗan mini, suna ce in kawo musu maganin kaji su samu kajin su. Kenan inda babu kwanciyar hankali da ba su kirana.
Shugabannin asusun ceton ƙasa dai sun ƙara da zuwa ofishin nasu, inda suka ci gaba da karɓar tallafi daga kamfanoni da masana'antun ƙasar Nijar. Kamfanin Sonidep ya ba da zunzurutun kuɗi kimanin miliyan 2 na kuɗin sefa. Wannan kuma shine karo na uku wanda kamfanin na Sonidep yake kai wa tallafi. Kimanin miliyan 10 kenan na kuɗin sefa da ya kai da asusun na ceton ƙasa. Madan Isufu Ramatu tana ɗaya da cikin ma'aikatan kamfanin Sonidep, ta ƙara da cewa.
Mu ma'aikatan Sonidep, gidan man fetur na Niger, kowanne ya sa hannun shi cikin aljihu, ya hudo ƙarhin shi don mu kawo namu ƙoƙari ga Fonds de la Solidarité. Donc shekaran jiya mun tattauna da ma'aikatan wannan gidauniya, sun gaya mana abin da suka yi tun lokacin da suka fara samun gudunmuwar 'yan ƙasa. Yau zuwan mu ne na uku wannan wurin. Mun zo da miliyan 10 a hannu na ma'aikatan gidan Sonidep da journal namu, magazine namu guda shida, don saboda mu gwada musu da mun gane abun da suke nan ga yi, kuma mun zo mu kama musu, kuma insha Allah muna tare da su.
A nasa ɓangare, Muhammad Usman yana ɗaya da cikin wayanda suka kai tallafin jika 5 na kuɗin saifa, inda ya ɗarma ɗamara cewa dai a kowane wata za a yi ƙoƙarin bayar da gudunmuwar tasa a wannan gidauniyar ta haɗin kan 'yan ƙasa.
Mu je jihar Agadez, inda shugabannin gundumar Tchirozérine suka jagoranci bikin soma sayar ma jama'a talakawa da cimaka a cikin farashi mai rahusa. Hukumomin koli na ƙasar nan sun fito da wannan tsarin ne domin taimaka ma talaka yanayin rayuwarsa ta yadda komai zai zo masa da sauƙi. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Abubakar Ide ya aiko mana daga can Agadez.
Kamar dai yadda hukumomi suka saba a koda yaushe na ganin talaka ya samu ingantacciyar rayuwa domin kawo sauƙi dangane da rayuwar yau da kullum. A wannan karan ma hukumomi na da'irar garin Tchirozérine ne suka kaddamar da na sayar da abinci a farashi mai rahusa, abincin da ya hada da hatsi, shinkafa da dai sauransu. Wannan tsari dai ba shine kashi na farko ba, abu ne wanda magabatan Jamhuriyar Niger, a sahun farko mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, suka maida ma hankali domin ganin kowane talaka ya samu abin da zai kaiwa a bakin salati. Magajin garin Tchirozérine tare da préfet ne su ne suka jagoranci bikin soma wannan tsari na sayar da abinci a farashi mai rahusa. Ya shaida mumu dukkan irin matakan da aka ɗauka na ganin an yi wannan tsari yadda ya kamata, ya kuma je inda ya dace.
Gwamnati ya kawo bakin ƙoƙarin shi, kuma ƙoƙarin ne na yi kullum, tun dan saboda an fara da rage kuɗin shinkafa tun ba yau ba. Mutane suna ta da rahusa ko kuma yanzu aka zo aka ƙara ragiya, dan lokacin da muke ciki lokaci ne da akwai wahalar samun abinci. Abinci an shuka shi, an shuka shi bai fito ba balle a ci. To shine gwamnati yake tallabawa.
Muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana wadda za a zo a yi wannan opération kin ta vente à prix modéré. Wannan tallafi ne wanda gwamnati ta kawo ma talakawa cikin wannan yanayi na soudure. Don wannan yanayi na soudure wanda ya zama to yawancin mutane duka suna cikin harkar noma. Don akwai waccan damana ta wuce, kuma gashi na wannan bata zo ba. Don lokaci ne wanda gaskiya yana da matuƙar wahala. Don saboda shi ne gwamnati ta tuna da wannan abun, ta kawo wannan tallafi yadda za a saida ma mutane cimaka da rahusa. Don wannan a cikin commune tamu ta Ciro mun samu ton 130. Don ton 90 na shinkafa, ton 40 kuma na hatsi. Don hatsi za a auna shi ga tiya, don tiya dala 80 ne take. Shi ta kuma shinkafa za a saida buhu na kilo 25 jika 11. Don gaskiya abu ne wanda Ko mai ƙaramin hali.
Wato shi dai wannan tsari yana ɗaya daga cikin gurin magabatan Nijar na ganin kowane ɗan ƙasa ya wadatu da abinci ingantacce domin kowa ya kawo irin tashi gudunmawa a tahiyar gina ƙasa.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake mu fatan alheri, mu kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Zulaha Gambo za ta zo muku da wani sabon shirin.